بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta. Kullum muna ƙara muku addu'a, Allah ya sa ku gama lafiya. Abin da yake damun ku a cikin rayuwarku, Allah ya yi muku maganinsa saboda isa irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To mun ɗauki kamar da muka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, kamar da muka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu, to lalle yau ma gashi mun ƙara zuwa da wasu suna mabambanta. Sannan muna ta bawa masu turo mana sunaye haƙuri su bi a hankali. Insha Allah muna nan muna iya ƙoƙarinmu yadda za mu ga kowanne suna ana yin shi a muhallinsa. To da farko dai wannan suna yau gashi mun ɗauko masu suna Ishaq. Ishaqa ɗaya ne daga cikin annabawan Allah. Sannan kuma mun ɗauko mai suna Rabi'atu. To waɗannan sunaye, shi mai suna Ishaqa lallai mutum ne wanda Allah ya yi masa baiwa da yawa da hange-hange, da kuma wasu lokuta da yawa suna da ɗan yawan fushi, kuma suna da ɗabi'a kala biyu ne. Ɗabi'arsu daga nari sai hawa'i. Shi yasa duk inda za a gansu, za a gansu da son kazar-kazar, wala na neman kuɗi, wala na neman wani abu ko na neman mulki. Kai masu sunan nan ko harkar siyasa kuka haɗa da su, ba su da munafunci, su iyakacin gaske su suke yi. Sannan ko mutane ne waɗanda suke zuciyarsu a kusa yake, saboda narin shi yake nasara, shine mai rinjaye akan kowane suna daga ciki. Sai da haka sunan Ishaqa mun samu suna nari, sannan mun samu da harufa guda huɗu, biyu hawa'i, biyu a ma'i. To sannan Rabi'atu ita kuma mun same ta da ɗabi'a guda biyar. Ɗabi'a na farko akwai ɗabi'an ma'i, akwai ɗabi'a hawa'i, akwai ɗabi'a turabi. Muna dai da ɗabi'a guda biyar nan ma. To kaga an haɗa mun samu jimla tara. To saboda haka da muka zo a fannin ɗabi'a sai muka ga ita Rabi tana da ɗabi'a ne irin ta turabi, tana da zurfin tunani tabbas, sannan ga ta da haƙuri, tana da hankali, kuma mace ce mai yawan sa damuwa a rai. Sannan mai wannan suna Rabi'atu da ko mai wannan suna Ishaq in suka ce za su yi aure, a aurensu yana da kyau. Aure ne na huɗu, amma mu shine irin auren da ake cewa munƙalabi. Ma'ana abin da ake cewa munƙalabi, mai kai biyu ko mai fuska biyu. Zai iya juyawa haka ya zama kai, zai iya juyowa haka ya zama kai. To saboda haka irin auren da zaka ga zaka iya wata 2 ba samu, kuma ana iya a watan mai zuwa kuma kaga kuɗaɗe na ta samuwa. Shine in baka fahimci abin bai ka zaci jifan ka aka yi, a yanayin ɗabi'an auren ne. Haka wanda suka haɗu a huɗu za su iya aure, amma matar fa gaskiyar magana sai an yi haƙuri da halayyarta. Musamman wannan an samu bambancin ɗabi'a. Rabi da Ishaq, ita tana da ɗabi'a tana da ɗabi'an harufa guda biyar, shi yana da ɗabi'an harufa guda huɗu. Sannan harufanta mafiya yawa a wurin daraja sun ɗara nashi. To mai wannan sunan ko da auren mai wannan sunan ya yi, ko soyayya ko aikin kamfani ko banki ko wani wuri, in bai a hankali ba za a dinga ganin kamar ta mallake shi, ko babu mallaka a harufan ne. Saboda haka mai Rabi'atu ta rinjayi Ishaqa a wurin nauyi na harufa. Saboda haka za a iya a dinga cece ku can kaman babu wani mallaka a harufa ne. Sannan kuma a ɗabi'a an saba, za a yi ta ɗan samu bakin gwargwado, amma fa fannin kai da matarka ka zo ku zauna ku ringa cin tsire yadda kowa yake ci da doya a ɗaki, wannan fa dai ka yi haƙuri. Saboda lallai mutane ne masu zuciyarsu yana kusa. Su ma suna Ishaqa majoratinsu suna da gaggawa, ga sauri, ga son nishaɗi, kuma sukan iya zama da mutane masu raha, kuma suna iya zama da mutane masu yawan yawo. Eh, ka sa akwai mutumin da shi bai iya zama da mutum mai yawan yawo. Eh, kuma suna iya zama da mutum mai yawan surutu, kuma suna iya zama da mutum mai yawan kallo. Yayin da wata ɗabi'a kuma su ba sa son wannan. Akwai mutumin da ka kalle sau biyu ma ya ɗauka ko kana mai wani abu ne ku samu matsala. To saboda haka a nan a fannin ɗabi'a ba a saɓa ba, ya yi daidai. A'a, a fannin birji ba a saɓa ba na mabaƙiya. Eh, ya yi daidai, za a iya aure a haka, yana da kyau. E, gidan huɗu ne ma suna ɗaukar shi ɗaya daga cikin sa'idai. Amma fannin mu'amala shine akwai takaddama, za a dinga samun rashin jituwa, rashin jin daɗi, Kowa zai dinga takura ma kowa. Ita tana ganin Ishaqa yana yawan ɓata mata rai, ya cika fushi, wani lokaci ma ɗan samai da zargi-zargi haka. To gashi nan ita kuma ba ta da alƙibla guda. Gobe ka ganta mai haƙuri, jibi ka ganta mai kamar mai sa damuwa a rai, shekaran jibi ka ganta ga ta nan dai. To saboda haka a wurin ɗabi'a an saba, amma a wurin burji na aure za a iya yi. Saboda haka waɗannan masu ɗabi'a a nan karatunsu ya muka sawwaƙa shi, ba wai tare da ya ƙare ba, saboda ana yi yanda kowa zai fahimta ne. Sannan kuma ana so auren ya ƙara kyau, ana haɗawa da adadi na hayatu. Eh, hayatun wa malum ba, hayatun. Eh, ana haɗawa da adadin hayatun wa malum. To idan kuɗi ne aka haɗa ko aure, to kuɗi zai dinga shigowa, sannan kuma za a samu sauƙi da tsanani na rayuwa. Allah ya ba da sa'a. Ga adadi na hayatun wa malum ana ƙara irin wannan auren da suke ɗan samun tangarɗa. Ku dage jama'a, ku nemi ilimi. Bambancin ilimi kamar fannin misalin da ne muku ɗazu, tsohon mashin ne a ce a hanyar ƙauye, ga hanyar ba kyau, gashi kana iya haɗuwa da komi, ga mashin ɗinka ba fitila, ga dare ya yi, gashi kuma baka san me za ka tunkara a gabanka ba. To bambancin rashin ilimi haka yake. Shi kuma ilimi kamar mashin ne mai lafiya, ga ilimi, ga haske, ga fitila, ga babu matsalan komai. To saboda haka kaga zai dinga haska ma inda kwari yake da inda tudu yake. In baka fahimci farkon abu ba, za ka yi ta budin-budin ne, ko ma ka gano ya aka ɗora abun, za ka fi fahimta. Idan ka za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah.